Kabiru, ai ni ɗan siyasa ne kuma ni ina son mai sona.
Daga wannan zaman zamu ringa jin alherin Peter Obi a bakinka.
Ni inda ya burge ni ma ya nuna min shirata ta haura 500 a wayarsa.
Wa?
Shi Peter Obin.
To.
Amma duk ministan Najeriya ba wanda ya taɓa min waya ce "Garba, muna godiya." Kowane ne shi ka ce Garba ya faɗa, ba wanda ya taɓa kira ni yi min godiya. Ba Peter Obin nan kullum ta Allah yana ta son ya ganna har da min waya. Ga ba na jin turanci, in yayi kawai ya dariya, ni ma ne dariya.
Za ku ji cewa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya gana da Peter Obi a birnin tarayya Abuja har tsawon awa 2, wanda sun tattauna batutuwa da dama. AA Zaura, tsohon ɗan takarar sanata a jihar Kano, shine tafinta. Da abin da Garba Kore ya faɗa da Hausa, sai AA Zaura ya juya Peter Obi zuwa harshen Nasara, inda kuma aka samu gaba mai taushi. Shi ma Garba Kore yana jefa nasu turancin a cikin sassauƙar jimla. Ko da yake Garba ya ce a sani a ƙara sani, ganin sa Peter Obi ba abin da zai sauya, yana cikin APC muddin da Ganduje. Amma dai babu shakka 'yan Najeriya da yawa an ce sun tsorata saboda sanin cewa samari da yawa sun je zancen yaudara an riƙe su da aure. Da haka yanzu ga Garba, ko da yake dai sai da ya fara gode shugaban ƙasa bisa yadda ya jagoranci zaman sulhu tsakanin Wike da gwamnan jihar Rivers a halin yanzu.
Abin da yake faruwa, wani abu ne ya ƙara burge ni daga fadar shugaban ƙasa, Kabiru.
To, me ya faru?
Shugaban ƙasa ka san yana da minista Wike ko ministan Abuja.
Ana ta kuka da koke a kansa.
To, suna rigima da gwamnan sa na Rivers.
To.
Rigima ce kaman Kwankwaso da Ganduje, yaron gida da mai gida, ko in ce aboki da aboki. Wannan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kaga duk a PDP suke ai, Kabiru, ko?
A da sun yi sai a wannan ba.
To, mai girma shugaban ƙasa ya kirawo su, ya tara su da sarakunan su da gwamnan shi Wiken da duk wasu 'yan siyasar su gaba ɗaya, sanatocin su ne da rep rep ɗinsu, kana ji, Kabiru?
Ina jin ka, sarkin yaƙi.
To, ya sulhunta su, ya bada haƙuri, ya ce a haɗa kai a je a zauna lafiya, kuma siyasa ba da gaba ba.
Aka ce an taɓa yin wannan salo a baya.
Ko an taɓa yi, yanzu wannan iya fi wancan, domin abin da ya burge ni mutanen nan 'yan PDP ne ba 'yan APC ba. Wannan ce ta sa da na gani zan ƙara kira shi ma gare shi fadar shugaban ƙasar da ministocin mu na Najeriya. Idan har fadar shugaban ƙasa za ta iya wannan abin ta kyala Kano ana wallahi tallahi ana gaba, to ai kuwa ina ganin kamar ido ne ya rufe, ba a yi basira ba.
Ban gane ba.
To, ƙuri'a ɗaya da take Rivers ba ta fi 250,000 ba gaba ɗaya. Da ita ake cin zaɓen gwamna. Ƙuri'ar da take jihar Kano za ta iya zaɓen gwamna, gwamnan Rivers za a iya bada ƙuri'ar Rivers kamar kala kashi 5 ko, Kabiru?
Amma ka san bambancin?
Me bambancin?
Shi wancan gwamna ne, akwai abin da yake buƙatar ɗauki a wajen shugaban ƙasa. Wannan kuma minista ne, yana cin albarkacin shugaban ƙasa. Kaga dai yana da ikon ya kira su a zauna inuwa guda.
To, ai nan Kano shugaban jam'iyya na ƙasa ai dan jihar Kano ne, Kabiru. A wannan ra'ayina ne da sha'awata da abin da addini ya zo da shi na haɗin kai. Ai Tinubu nake yaba, ya daidaita matsalar da take Rivers tsakanin wani mutum da wani mutum, ko?
So kake a dawo kana ƙara kira?
Ba Kano kawai ba, duk Najeriya. Shi Gandujan da ya zo yana mata ina shugaban jam'iyya na ƙasa, wajen jihohi biyar ya daidaita irin wannan rigimar. Ka san an ce bokan giji ba ta ci.
A wannan al'amari haka ne.
To, da Allah ya sa zai iya daidaita rigimar Kano, da yanzu Ganduje ya daidaita rigimar Kano. To, tunda shi ne shugaba kuma da shi ake, ba zai iya komai ba. Amma ina ƙara kira ga fadar shugaban ƙasa da ministocinmu, abin da aka yi a Rivers na daidaita shugaban ƙasa, a gwamnan Rivers da shi wannan minista na Wike, ko?
Me yasa yake wannan ƙoƙarin, baya son ya bar wutar nan ta ci gaba da hauhawa?
Siyasa muke yi, kuma siyasar nan duk zan da aka ce an haɗa kai an zauna lafiya ya fi komai daɗi. Aka ce a yi siyasa ba da gaba ba, Kabiru. Wannan shine abin da yake faruwa. Yana ɗaya daga cikin abin da yake burge da yake haɗa kan 'yan jam'iyyu daban-daban, da nasa da ba nasa ba.
Ana ta mamaki an hango hoton Alhaji Garba, hadimin shugaban ƙasa, ko kwance hadimin Baba Ganduje, tare da Peter Obi, wanda babban ɗan adawa ne. Me ya faru, me ya zafi?
Ok, na tura ma hotunan, ka gani ko, Kabiru?
A hotuna sun zaga gari, ina ka tura mun.
To, ai Peter Obi ya kai wata 3 yana son ya ganna, soyayya ce kawai, yana gani na a waya ce dan Allah a nemo ni.
Dan turancin nan da kake haɗawa kenan, sako ya je masa.
Ina jin ko dan turancin na yake burge shi, kuma da yake akwai mutanensa, manya-manyan yaransa, ɗaya a Kaduna ɗaya a Kano, ai su ne hadimansa.
Na ga AA Zaura, tsohon ɗan takarar gwamna kuma tsohon ɗan takarar sanata.
Ai AA Zaura shi ne shi AA Zauren yake roƙa, ai shi Wiken ai abin da yake roƙo shi Peter Obi, AA Zaura kullum da Allah ya kamun Garba Kore mu gaisa. To ai kawai a kani mu gaisa, na ga kuma Ganduje na ce zan je a gaisa.
Ko dai irin al'amarin nan ne, ciniki ya fara faɗawa.
To, Allah ya sa ya faɗa, ai Najeriya ce ko ana siyasa ai, ko Kabiru?
Ba Alhaji Garba, yanzu in aka ce baka cikin APC.
Ni in ka ganna na bar APC, Ganduje ne bar APC, Kabiru. Siyasa ba da gaba ba, Kabiru. Ai ni dan siyasa ne kuma ni ina son mai sona.
Ka ce daga yanzu, daga wannan zaman zamu ringa jin alherin Peter Obi a bakinka.
Ni inda ya burge ni ma ya nuna min shirata ta haura 500 a wayarsa.
Wa?
Shi Peter Obin.
To.
Amma duk ministan Najeriya ba wanda ya taɓa min waya ce "Garba, muna godiya." Kowane ne shi ka ce Garba ya faɗa, ba wanda ya taɓa kira ni yi min godiya.
A Peter Obi nan kullum ta Allah yana ta son ya ganna har da min waya. Ga ba na jin turanci, in yayi kawai ya dariya, ni ma ne dariya. To sai ya haɗa ni da yara sun yi tafin taddina. Ni ko ina son sa wallahi, Allah ya bashi ƙasar nan.
Allah ya bashi me?
Allah ya bashi ƙasar nan ko ba yanzu ba.
Amma dai ba a zaɓen gaba ba.
Na ce ko ba yanzu ba. Kabiru, ai son ya wuce, an wuce gurin. Ai dan siyasa riga yanci. Ni na da yake shugaban zauren tuntuɓa da sasanci. Kuma ai kamata ya ganna a kowanne gari, a kowanne gida. Ni da zan iya ba da hilan APC ba.
Ina mamaki da dawar dawar akan wannan hoto.
To ai ka daina mamaki, ka ji daga baki na, ai na gaya ma komai ko?
Wato ba dai tsallakewa zaka ba, ana nan.
A'a, ni ayin Ganduje yana nan, ina nan.
Yanzu me kake nufin ka ga 'yan Najeriya ganin ka da Peter Obi?
Wallahi zumunci ne na da aka yi shi na siyasa, kuma ina fatan alkhairi a gare shi, yana fatan alkhairi a gare ni.
Ka fa ka manta daga zumunta ake cewa na yaba tarbiyyar ka ga ta zo ka aura.
To ai duk wanda ya masa salama kai man maraba, ko jiya na gaya maka wannan, Kabiru.
To sallama aka kai mara ba.
Don musulmin da ya masa salama kai man maraba, ko ba komai a samu ladan zumunci, Kabiru.
Ka fa daga zuwa bakunta ko a baka ɗakin kwana.
Wannan ai kwana ɗaya zan yin fito ai ko?
A'a, in ka ji daɗin AC yanda kake da girman jiki.
Ka fa ce bakunta da kanka, ka ce bakunta, bako yana zama a gari ne idan wama a gari.
So nawa aka yi?
Kowane irin bako ne raba ne, Kabiru, ba wai Garba Kore kawai ba. Ina fatan alkhairi gaba da shugaban ƙasa, wannan sulhu da aka yi tsakanin Wike da gwamnan Rivers da kuma mutanensa, sarakunansa na gargajiya, har da sarakunan yanka na gargajiya, Kabiru. Wallahi Tinubu mutumin kirki.